Yadda ya faɗi waɗannan ukun nake so.
ما عدا المتفقين والآخر والأخير.
A annan ku kuka haɗa ne kenan. Malam Bashir, kai ne mai tambayan asali, kuma karanta mana ƙa'ida. Karanta mana ƙa'ida. Daidai nan ba dukkan ta ba fa, daidai na ukun nan kawai za ka gaya mana. Ai bai kamata ku yi saɓani ba akan wannan, kuma har mutum biyu suka saɓa ma mutum uku ma dai.
ثلاثة ya ce ma adahum wa adal akhiraini wa adal akhar wa muttafaqun alayhi.
Ban ji ba, maimaita?
Wa bisalasa.
To kun ji ya ce yanzu guda uku, in ya ce guda uku.
Ma adahum.
Ma ada hum, hum. Karanta da kyau, karanta.
Ma adahum.
To. Banda su susuwa na? Banda wannan Bukhari, Muslim, Ahmad. Ci gaba.
Wa adal akhar.
Wa adal kuma banda na ƙarshen su shine Ibn Majah. Banda Ibn Majah, banda Ahmad, banda Bukhari, banda Muslim. An cire huɗu kenan ko? Nawa suka rage? Uku. Dama kun haddato su tun daga farko. Malam Abubakar, karanto su ba dubawa, su bakwai din. Bukhari a jere kuma.
Bukhari, Muslim, Tirmidhi.
A'a.
Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah.
Ibn Majah. Sai wanne ne ka tsallake na farko? Ai akwai na farko ne da ka tsallake. Malamin su to, malamin su. Malamin su. Malamin su shine wane? Sake. Bakwai dai nake so ka gaya mai. Ahmad. Yayi. Mun ji wasu suna cewa muttafaqun alaihi ma tare da Ahmad din suke nufi. Bukhari, Muslim, Ahmad, saboda abin nan din. To ala ayi halin dai yanzu banda huɗu cikin waɗannan sai uku ne kadai. Mun ji banda ma adahum ɗin nan dukkanin su Ahmad, Bukhari, Muslim. Sai Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i. Wa adal akhir na ƙarshen su shine wanne? Ibn Majah, banda Ibn Majah. Dan haka yanzu salasa gaya mini su.
Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i.
Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i. Malamai na tafiya da ka'ida ne don takaita rubutu. Kawai su ce salasa a wuce. Shi yasa kowane littafi sai ka fahimci muƙaddiman shi sai ya fito maka. Wani zai ce in ya ce kaza kaza yake nufi. A na fiqihu ma ana yi. In na ce taraddudun kaza, in na ce ƙaulani kaza da kaza, in na ce duka kowanne dai da nashi. Ƙarfe nawa yanzu? Na? To lokacin tashi yayi. Kun san wani lokaci salon karatu na in ina da hira da yawa a kaina, don haka ba bako ba ne salon karatun nawa ko? Ran da kuma ba hira a kaina sai mai ta yin baki muna wucewa. Shi yasa yana da tasiri yanayi mood na mutum a ranan da yake karatu, mood ɗin shi na tasiri dole. Sai mu tashi hadisi na 252 a nawa, an Abi Mas'ud radiyallahu anhu kenan. Ok, ga lafazin salatin annabi za mu tashi yanzu. Sai mu tashi wannan lafazin yadda ake ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ya tambaya ya muke, ya ake maka salati, ya zami ma salati ya Rasulallah, sai ya koya mana. Amma kar ku mance ku haddato lafazan tahiya. Malam Bello, Ka yi ƙoƙari kai ma ka haddato lafazin tahiyan nan. Ka yi ƙoƙari ka haddato su, za su yi mana fa'ida tsawon rayuwarmu. In Allah zai raya shekara 80 ne mai zuwa, to muna nan da su aka. Duk inda muka je za mu karanta, kuma lada ne, yau ka canza wannan, gobe ka canza wannan, insha Allah. Nawa ne kwanan wata yau? Dan zan riƙa rubuta kwanan watan kawai in riƙa gane pejin cikin sauƙi. 23? Na wata na 11 kenan ko a musulunci. Na?
Ranar karatu na gaba.
Eh, yau yaushe Litinin? Eh, Musa Alhamis. Eh, Alhamis da safe. Insha Allah. Kuma na ga karatun yana tafiya a hakan fa ba matsala. Saboda yanzu da waya za ku gaya ma juna kawai nan da nan. Balle inda a ce kowa na da WhatsApp, kun san asali tullabul ilmin nan dan wannan karatun muka buɗe shi. Sai daga baya kuma jama'an waje suka rinjaya. Amma asali dan wannan karatun ne, inda wani sanarwa ko wani abu sai a sanar ta ciki. To sai kuma mutane da sauransu lokacin kuma bakuntan da'awar salafiya da gurba yi tsanani malam. Sai muka ga da bukatan a haɗu da yan uwa a riƙa gaisawa, kuma ya yi amfani. To amma dai ina tunanin za mu buɗe na karatun kawai. Wanda bai zuwa karatun ba za a sa shi ba, saboda manufan shine sanar da maganan karatu. To amma yanzu na ga saƙo na gudana ai. Tunda saƙo na gudana ba matsala insha Allah. Ni kuma gudun majmu'an nan nake yi, sun yi yawa a wayata. Group, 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 group. Wayata saƙonni 32,000 messages na WhatsApp. Shi yasa duk ya gundire ni, ban ma kulawa. Yasa in kana da saƙo gara ka turo min ta SMS. In ba ta nan ba ka turo mini ta ko ta WhatsApp ɗin ne ta private, shine zan kila in yana dubawa in na gani zan kula. Amma na group, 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 group sun yawa, ba na son kulawa. Saboda to ko wannan 32,000 messages ne, kowanne zan buɗe ne kawai in ɗan gani, ko ba zan karanta ba. Zan buɗe shi ne kawai in gani 1 second, second ɗaya. Second nawa zan yi kenan? 32,000. To 32,000 ka raba ma 60, sai mu ga minti nawa kenan. 32,000 ka raba ma 60. In sa lokaci haƙura nake yi kawai. Ce kai abubuwa sun min yawa, bari in yi wasu abubuwan, wannan zai shagaltar da mutum da yawa. Nawa? Ka raba mana shi 32,000 divided by 60.
Kwana 5 kenan.
Nawa?
Kwana 5.
A'a, minti nawa ya baka kawai?
533.
530? To mu gano awan shi, sai ka raba shi cikin 60 kuma. Haka ne kuwa?
Kusan awa 10.
Raba shi cikin 60.
Takwas.
Takwas.
Awa 8?
Daidai.
Kaga fa 1 second, kowane message 1 second za ka yi mai kawai, 1 second ka wuce. Kaga awa 8 ɗin nan ai da yawa ko? Mala ya isa fa, ka yi wanka daga gida, ka tafi aiki, an gama, ka dawo gida. Saboda ai 7:30 kuke zuwa.
Mu tashi 2:30.
12, 1, 2, kaga awa 7 kenan. Tafiyanka 30, dawowanka 30. Kaga ya isa ka fita, tashi kai wanka, ka tafi, ka gama aiki, ka dawo gida. Ina can ina karanta WhatsApp.
Ba karanta.
Dubawa ma yawa, ba ma karanta ba, kawai budewa kawai. Shi yasa da naga sun yi yawa kawai sai ya fita raina gaskiya, bana kula shi kuma. Sai kuma wani jikon kila. Eh, sai wani jikon. To nan za mu dakata insha Allah. Ajiba ne next? Ajiba. Oh, na mance ajuba. Al-ajwibatul mufida.